80 za ka ce min na bar Allah, ƙarya kake. Ina ruwana da mutuwa? Ita nake nema, dama bata zo ba, ni jiranta ma nake. Jiranta nake. Yace ubanka ma yayi ƙarya ɗana, ubanka ya kama yanka shi. Sai me? Yace ni shekara na 80 mutuwa fa nake jira, kuma ka ce wai na bar Allah? Haka ya gaya ma. To haka ake so da dattijo. Kana dattijo ka kai shekara 60 ko 70, wai har kana wani tsoro, me zaka zauna, me zaka yi a duniyar nan gaba? Kana dattijon ka shine dattijan ta kan fa, in ka ajiye gemu fa nan gaba fa komai in ba Allah ba, ba mutum kake tsoro ba, shine ajiye gemu. Amma wanda ba dan Allah suka ajiye duk ba sun rarrage ba shekaru kun nan. An kare ka ajiye gemu kuma ana neman masu gemu, da muka waye gari sai muka ga duk ba haɓan mutane da gemu yanzu babu. A'a, ai dama ba dan Allah ka ajiye ba. Dattijo guda ya aske gemu. Imamu dini ba irin naku kuna nan da gemun ku fari tas. Ba ka kai wannan munzilin, ina ruwanka da mutuwa? Ka ba ya kara 60 baya, duk abin da kai alalata maka. Allah wadare. Ai Allah ɗaya ne ya yi kuran shine inda ka ajiye gemun nan yayi fari a gaskiya, ko a gaban ubanwa ka faɗa, kuma mutuwa ta zo ka ce ita kake jira, dama ban san ta inda za ta zo. Madalla. Eh, kar ku sake, kar a raba ka da imaninka, duk bala'i ya zama kana kan gaskiya. Allah ya saka da alkhairi. Kuma in mutum shahidi zai mutu yana kan gaskiya, ka daina ganin mutuwa ce irin ta kowa. Mutuwar wallahi ba ta fi naka ba, haka zaka ji ta. Allah ne yake ɗaukewa. Wani kafin ma akai yayan zare ran. Allah yana son ka zai barka dan shi za a kai ka kuma shi ya ƙyale ka. Kai fa cewa kai Allah kake so ko? To dan shi za a kai ka ko? Dan san sa za a kai ka, shi zai barka bai ma gudunmuwa ba? Ai ba yayi. Ai ko mutum ne dan shi kace zaka mutu, ai zai ga matsayinka. Wani sarki ne, Albidaya wan Nihaya. Babban sarki ya hau bene yana duba sojojinsa, yana ran gadi a benensa. Allah ya kaddara da bawansa a bayansa, sai Allah ya kaddara kurin wab ɗin nan da sarkin yayo kar daga saman benen, ba sai sarki ya faɗo ƙasa ba. Da Allah ya kaddara ko bai ji ciwo ba, yana faɗuwa bawan da ya tsalle shi ma ya biyo sarki taka. Bob ɗin nan da sarki ya tayi da ya duba, bob, bawan ya faɗi. Ya ce kai ya haka? Ya ce haɓaran ka yadda da bayan ka me zan yi amfani da rayuwa? Ai da na san za ka mutu, ni ma na mutu na bi ka mu je lahira, kar ka je lahira ba ni. A duniya ina tare da kai, ranka ya daɗe, a lahira ka je ka fara zuwa lahira, wani ya zo ya fice gabana a bayanka, wani ya zo ya shiga tsakaninmu da kai, shi ne nake so in bi ka. Ya ce to na cire waziri, kai ne waziri. Ya ce na naɗa ka. Mutum fa ka faranta rai ya ma haka, bare Allah. Ai ba zai barka ba. Ya ce ni kamun haka. Ya ce to nan gaba kai ne waziri. Mutum haka faranta rai, Allah ya yi haka, mutum ya yi haka, to yaya Allah? Ka tsaya kan gaskiya, ka tsaya dan Allah, za ka je gurin Allah, Allah zai barka. Abin da zai ma ba shi ya sani ba kurin. Ai wanda ya tsaya wa Allah, inda ya ka tsaya wa Allah ya ka huta. Ka ce dan Allah kurin, dan shi, kuma shi ya fi kowa sanin dan shin kake. Nan gaba ka ce Allah shi kadai ba wani. Ka yi haka, wannan abin da ka ce Allah kadai ɗin nan ka faɗa aka kaye wuyanka, ya fi addini shekara 1000. Ya fi yi mana. Ai rana ɗaya ke higa aljanna, ta ɓaci kuma ai rana ɗaya ke higa wuta ko? Magana ɗaya ce za ta sa mutum aljanna, magana ɗaya ce za ta sa mutum wuta. A ce Allah ka yi imani, a yi a yi a kasa barin ka kai ka sai ka higa. A ce Allah ka bari, in kana barin ka ce ka bari, an barka ma ɗan wutan ne kai. Kowace magana ce. Saboda haka Allah mun gode ma, ana kula da imani. Ku duba wannan abin da ya faɗa, me Allah yake cewa?
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Suka ce duk abin da za ka yi kai mana, ta kowace hanya za ka yi mu, ila rabbina munqalibuna, za mu juya dai gun Allah, za mu ji a lahira. Wa ma tanqimu minna.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا.
Wa ma tanqimu minna, ai da baka ce za ka mana azaba ba ko? Da ba mu kake so ba kake nema? Da baka ce za ka mana azaba ba, illa an amanna bi ayati rabbina, sai da kaga mun yi imani da ayoyin ubangiji kace za ka yi mana. Dan mun barka da muna tare, ai baka ce za ka mana ba. To lamma ja'anna, yayin da gaskiya ta zo maka a gurin ubangiji mu muka biya lokacin kace zaka mana azaba, rabbana.
ربنا أفرج علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Gaba ɗaya suka ce rabbana afri alaina sabran. To Allah, duk abin da Fir'auna zai mana, Ka haɗar mana da haƙuri kar mu kafirce. Ko me zai yi Allah, muna so ka mana dama. Abarik alaina sabra, ka zuba mana haƙuri mu jure da irin jarrabar da zai zo mana ta ɓangaren sa. Wata bana kuma za ka karɓi ranmu musulmi na karɓi ranmu muna masu miƙa wuya zuwa gare ka.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟
Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, manya manyan mutanen fir'auna suka ce da fir'auna, suka ce min qaumi fir'auna a tazaru Musa, yanzu kai fir'auna ka bar annabi Musa? Annabi Musa da ya juya ya samu mutum 600,000. Eh, fir'auna yana da mutum miliyan 1. To miliyan 1 ne suke magana yanzu. Wayannan mutane 600, 600,000 duk ka bar ya tafi ma da su ya bata garinka? A tazaru Musa, ka bar Musa wa qaumuhu liyufsidu fil ardi, su je su yi barna. In dai ba fir'auna zaka bauta ba, Allah zaka bauta, to barna ne a gunsu. Eh, saboda ran fir'auna ne daɗi ne aka ce liyufsidu, ba ce liyabudullah ba. Eh, ganin fuskan sarki tsoro suke ji. Ka bar fir'auna da mutane ne Musa da mutanen liyufsidu fil ardi, su yi barna bidiyayi ila da suna da'awa a saba maka, waye zaruka kuma su rabu da kai, wa alihata da gumakanka. Dama shi fir'auna mutane suna bauta ƙananan gumakan, shi kuma ya ce to shine babban gumakan duka. Anan ya ce qala ana rabbukum al'ala.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Maganan sa nabi hal min ilahin gairi na'am.
ما لكم من إله غيري.
To irin wannan magana guda biyu da ya faɗa, hal min ilahin gairi da qala ana rabbukum al'ala, akan magana biyun Allah ya riƙe fir'auna. Ba dan wannan magana biyu ba Allah duk abin da yake ba zai riƙe shi ba. Eh, ba zai riƙe shi ba. Amma da ya ce shine ubangiji, qala ana rabbukum al'ala, hal min ilahi yake cewa kuma ya ce hal min ilahin gairi, wai bayana akwai wani Allah? Allah ya ce to wannan abu guda biyu ya ce kai ga gona ta. Allah ya ce bari a nuna maka ƙarya kake yi. Shine Allah ya riƙe shi. Kuma azaba din saboda ba wai yi masa aka yi ba, zaɓa yayi ai. Allah ya ce Jibrilu ka je ka tambaye Fir'auna ka yi dabara mu ji irin azabar da yake so shi za mu masa. Sai Fir'auna Jibrilu ya je gunsa suka gaisa da sifa ta mutum. Fir'auna ya ce suka gaisa, ya ce na kama wani ƙara ne. Yanzu kaman kai Fir'auna, kaman kai ɗin yanzu bawanka in yana da'awa da kai bawa ne a ƙarƙashinsa, kuma ya ce hi ma kai ne yake jayayya da ni'imar da kai masa, me za ka yi masa? Ya ce ni ai na dinga masa azaba da ruwa kenan. Haka za ka yi? Ya ce to bari rubuta don kar na manta. Sai ya ɗauki takarda da alƙalami ya rubuta gaban Fir'auna, ya buga sitam ya rufe, ya ce to samun hannu akan haka za ka yi dan je a ci gaba da yi. Ma ɗau sitam ya buga, shi ma Jibrilu ya buga. Daga nan yana da takardan ya ce to yi kenan sai an jima. Ya ce to sai an jima. Haka aka yi masa. To wannan takardan yana riƙe, in mun je gurin da za a masa azaba sai mu faɗi kuma yadda aka yi. Na'am.
قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Kala sai da mutanen Fir'auna zai gaya masa haka, ya ce kar ku damu, in ji Fir'auna. Ya ce sada sanun na katulu abnahum, zan kai ‘'ya'yansu ƙanana da za su haifar. Wa nastayi ne zan wanzar da mata, wai ba zai raya, karka ce zai raya, a karatun ne nastayi, amma mai rawayawa ai Allah ne. Shi yasa mai shirin ya ce nasabaqi ne zan wanzar musu da yayansu mata. Kafilina bihim min qablu, kamar yadda dacen na musu. Wa inna fawqahum qahiruna, kuma ni zan yi rinjaye akan su. Qadiruna fa fa'alu bihim, zan aikata musu zaliya. Fashaqu bani Isra'ila, sai bani Isra'ila suka kai kuka gurin annabi Musa suka ce da hi.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Sai mutanen annabi Musa, bani Isra'ila suka kai wa annabi Musa kuka. Annabi Musa ka ji Fir'auna zai zo ya kai ƴaƴanmu maza da mata kamar yadda ya saba, ya bar mata ya kai mazan. Shi ne muka kawo ma kuka, me kake gani? Sai annabi Musa ya ce qala Musa liqaumi, ya ga mutanen sai ya ce izbiru, ku yi haƙuri, izbiru, ku yi haƙuri. Ya gaya masa ya ce ista'inu billahi, ku nemi taimakon Allah, ku nemi taimako a gurin Allah, wasbiru ala aza, duk cutan da zai muku ku yi haƙuri. Innal arda, wannan lardi na Misra, lillahi, ba na Fir'auna ba ne, ƙasa ce ta Allah. Yurisuha, Allah yakan gada da ƙasar, yudiya ya ba da ita man ya shawo ga wanda ya so min ibadihi, daga bayinsa.
Wal aqibatu, amma wanda yake da ƙarshen gida na abin godiya, lil muttaqina la, wanda yaji tsoron Allah shine da gida abin godiya.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا.
Sai kuma suka fara fira da ne Musa ya faɗa hakan har sun ɗan ji daɗi. Dan lokacin kurin mutuwan ake jira, yanzu Fir'auna zai kai su. Da ne Musa ya gaya musu haka, ya ce ku yi haƙuri, ku nemi taimako gurin Allah. Eh, wannan lardi na Misra ƙasa ce ta Allah, wanda Allah zai ba da gadanta, Allah zai ba wanda yake so ne, kuma ƙarshen wanda zai yi nasara mai tsoron Allah. Da suka ji haka sai suka samu nutsuwa, suka ce Annabi Musa, bari mu baka labari, uzina min qablu, kafin yau ma fa ya cuce mu.
Allahu akbar.
Eh, uzina min qablu, ba su gane da ya cuce su ba sai da yau suka musulunta. Kun gane maganan? Da can ba kuna tare ba, ya cuce mu dama, musuluncin ne yasa ba a gane cutar. Eh, ai lokacin da ba su musulunta ba, ai suka zo za su ba gudunmuwa ko ba, har suna cewa ina lana la ajra in kunna nahnu al-galibina.
إن كنا نحن الغالبين.
Ana cewa ku za ku zama fadawa, to ai duk ba san ana ɓadda su ba. Eh, amma alfarman musulunci, a dalilin musuluncin da ya zamanto sun musulunta, shi yasa yau suka faɗi wannan, suka ce uzina min qablu, da can ma ya cuce mu, an tatina, kafin ka zo mana, wa min ba'di ma jitana, da bayan ka zo mana, kafin ka zo mana da bayan ka zo mana, duk ya cuce mu. Daga nan sai ya ce da su:
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Kala, sai annabi Musa ya ce kar ku damu, a sai ya yanzunta rabbukum, ubangijinku, an yi wulika aduwa kuma yanzun nan ba da dadewa ba Allah zai halaka da makiyin naku. Allah zai halaka da makiyin naku. To menene yake wannan ne? Wannan wayar ta wace da muka ajiya nan? Dan ita ce ma ta ban sani ba dai. Naga tana sale. To me kake cewa? Ja mu ji na.
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Ala sai ce a sai rabbukum, ya yanzunta ubangijinku, an yi hulika aduwakum, yanzun nan Allah zai halaka da wannan maƙina ku, wa yastaklifannakum fil ardi, kuma Allah zai mai da ku ku zama ku ne halifofi a bayan ƙasa. Fa yanzuru, Allah ya duba kai ba ta'amaluna, me za ku aikata, za ku ba Allah ne ko za ku canja halu? Wani ayin yake cewa wa nuridu an namunna ala allazina stabihu.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Wani ayin ya ce Allah ya ce muna nufi ne, in ji Allah, mu yi baiwa ga wanda suke raunana a bayan ƙasa, mu sanya su shugabanni, mu sanya su magada ƙasar. Haka Allah ya faɗa. To kuma bari mu ji abin da Allah zai yi. Na'am.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Duk da wannan abin da aka yi, Allah bai halakar da mutanen Fir'auna ba, ai bai halakar da su ba. Allah ya ce wala qad akazana, aka ce bari dai mu riƙe ko sa tuba. Wala qad akazana ala fir'aun, aka riƙi Fir'auna da alolan da bisinini, da fari na shekaru, wa naqasin min samarati, shekara ya zo kamar yanzu yayin itatuwa suka daina yaya, la'allahum, ba da banza ba, ya zakaruna, ko sa wazantu su koma su ba annabi Musa, ita izuna fa yu'minuna, su imani.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه.
Fa idza ja'alhum alhasanati, yayin da Allah ya kawo musu shekara na wato ni'ima, shine kasabu wal gina da wadata, Allah ya ɗauke fari, damuna ta yi kyau, ‘yan itatuwa suka yi ‘ya'ya, amfanin aka samu, sai su ce qalu lana hadhi, wannan ai daga Fir'auna ne, ai na sayi kuwa mu muka cancanta, walam yashkuru alaiha, ba sa godiya.
وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه.
Wa wani tusibuhum sayyatun, idan shekara na fari ya same su, jadaban fari wa bala'un da bala'i, ya dayiru, sai su canfa, ya zai sha'amu, sai su canfa su ce bi Musa, aya ne Musa ne ya kawo musu, wa mamahu da wanda suke tare da to shi yasa mumini baya canfi. Duk wanda kaga yana yin canfi mushriki ne. Kana mumini ka daina canfi. Yau na sa riga na iri kaza zan samu kaza, yau na je guri kaza na gani kafata ta yi kaza, duk canfi a daina. Allah baya so, mumini baya canfi. Sai su ce yudayyir bi Musa, ai wannan camfin annabi Musa ne wa mun ma da wanda suke tare da shi. Na'am.
ألا إنما طائرهم عند الله.
Allah ya ce a wannan shekara da ta zo muku na rayin amfani da fari da bala'i, min indillah, shekaran ta zo ne a gurin Allah. Inna ma wannan abin da ya same ku da gurin Allah yake, ya jin bihi ya zo muku, ba daga gurin kowa ba, ba daga annabi Musa ba.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Amma duk da haka mafi yawan su la ya'lamuna, bas ana sani anna ma yusibuhum, na abin da ya same su, Min indihi, da gurin Allah ne ba.
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين.
Wa qalu li Musa, suka ce da ne Musa, ma ta'tina bihi min aya, duk lokacin da muka zo musu da aya sai su ce litazaran nabiya, sai su ce ai wannan ayar da aka zo musu da ita ai dabo ne. Fama nanu laka, suka ce su ba za mu yi imani da abin da suka zo da ya fada alayhi, sai ne Musa ya musu addu'a a nan. Na'am.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات.
Fa arsalna, Allah ya ce nan da nan da nan Musa ya addu'a muka aika alaihim a gare su dufana dufana, wa huwa ma'un dakilu buyutan, ruwa ne yake higa gidadajin kibdawa, wa wasala ila huluqil majalisina, har ya je halkan inda suke majalisi. Wannan ruwa ya zauna kwana 7. Ma'un ruwa ne minan sama'i, daga sama. Wal halu anna buyutul kibdi, su gidan kibdawa muitabiqatun bi buyuti bani Isra'ila, gidan a haɗe yake da na kibdi da bani Isra'ila, gidan da a haɗe yake. Famtala'at buyutul kibda, sai gidan kibdawan ya cika da wannan ruwa na tufana. Hatta qamu fil ma'i ila taraqim, in suna tsaye a ruwa, kana tsaye a gidanka da ruwa yana nan tarkuwa nan karan kan kalma, ruwan suna tsaye iya ƙirjin su. Wa man jalasa minhu garaga, idan mutum ya zauna ko ruwan zai cinye shi. Walam yadkhul min zalika al-ma'a fi buyuti, amma gidan ruwan nan baya shiga gidan bani Isra'ilawa shi ko kadan ba ruwan. Faraki wa zalika al-ma'u ala ardihim, wannan ruwa ya dinga yiga gonakan kibdawa. Falam ya ƙidiru alal harfi, ko noma ba su da daman, ba su da daman noma. Wa dama alayhim sab'ata ayyam, ruwan ya zo na kwana 7, min sibti ila sibti, daga asabar zuwa wani asabar, allazi jaza'ana minhu, ko daga asabar zuwa asabar. Fasta gasu bi Musa, gaba ɗaya bani Isra'ilan suka zo gurin annabi Musa suka ce duk Allah muna neman ka ceci mu, ka roki Allah ya yaye mana wannan ruwa. Fa azzalallahu anhu al-madara, sai Allah ya janye musu wannan ruwa. Wa arsalar riya, nan da nan Allah ya aika iska, fajjafa bal arda, kuma ƙasa ya bushe, aka ɗauke ruwan lokaci ɗaya, lokaci ɗaya ƙasan ya bushe. Wa karaja minan nabati, da ruwan ya bushe sai tsiri ya fito, malam ya rami sulu, wanda ba su taɓa ganin irinsa ba. Faƙalu, suka ce hadha allazi jaza'ana minhu, ayi abin da muke raki khairan lana, alkhairi ne gare mu, la kullana lam nash'ur, wanda ba mu sani ba. Fala wallahi la nu'minu bika, suka ce wallahi ba za su yi imani da shi ba. Wala nursilu maka bani Isra'ila, ba za mu barka da bani Isra'ila ka je ko ina ba. Gayi sun yi imani an hana ya tafi da su. Faqamu sharan fi afiyati, suka zauna wata guda cikin lafiya, suna zaune lafiya guda wata. To daga nan ne bayan wannan dubana da ba su yi imani ba, wal jarada, sai Allah ya aika musu fara. Fara fa akala zar'uhum, duk amfanin gonansu faran ya cinye. Wasu marum, da yayin itatuwansu, kazalika haka nan. Shi yasa fara da kuke ganin sa jundun min jundullahi. Eh, ai fara sojoji ne daga sojojin Allah. Duk da kuka fara sun zo sun mamaye gari, Allah yake sabawa. Sai Allah ya aika sojoji ko ayi imani. Kuma da fara da kifi duk abu ɗaya ne. Kamar yanzu da ruwa bai zo ba na damina, inda yanzu ruwan kogi bai zo ba, idan fara a kogin nan namu sun yi kwai, to ruwan in dai fara ya yi kwai a kogin nan namu, in ruwan sama bai zo ba, idan kogi ya haɗiye kwan, to duk kifi zai zama, duk kifi zai zama. Idan kuma kifi suka yi kwai a taɓo, kwan ya buhe da taɓon, to in Allah ya sa ruwan kogi bai zo ba, idan ruwan sama kuma ya bugi gurin, to yake nan duk wannan kwan kifin sai ya zama fara ya tashi. Kun ji yadda fara ake samu da yadda ake samun kwai. Daga kifi akan samu fara, daga fara akan samu kifi. Ina fata kun fahimta. To sai Allah ya kawo musu wal jara da fara. Faran nan wasa mara fi sibiti ila sibiti, ma faran daga sati zuwa sati ya je ya kulu zar'uhum, wannan fara ya cinye musu amfanin gonansu, wasu maruhum, da 'ya'yan itatuwansu, wa wuraqu jarihim, da ganyen itatuwa ya zama ba inuwa. Wuftiliyal jaradu, aka jarrabu faran ya jarrabu mutane bilju'i da yunwa. Fa kana la tushba, ba sa koshi. Walam tasib bani Isra'ila, amma wannan faran baya taba bani Isra'ila. Fa azama al'amru alaihim, lamar ya girmama ga su kibdawa. Faraju min zalika, suka dinga raki. Wa qalu, suka ce ya Musa, suka faɗi da kuka gaba ɗaya, suka ce ale Musa, ud'u lana rabbaka, Ka roƙa mana ubangijinka bima ahida indaka, bima ahada indaka, la in kashafta anna za ka jama.
لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Gaba da suka zo gaban Fir'a annabi Musa, suka ce, annabi Musa, ka roƙa mana ubangiji mana, mun yi alƙawari da kai, in dai Allah ya yaye mana wannan fara, lanuminanna laka, za mu yi imani da kai, wala nursilanna ma'aka bani Isra'ila, za mu barka duk inda kake so ka tafi da bani Isra'ila. Fa shara Musa bi asan, sai annabi Musa ya roƙi Allah. Fashi wancan ayan da yake ji, falamma kashafna anhum rijza.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Tana can gaba ma a heko za mu tar da ita. Fa shara Musa bi asan nawul mashariqi, sai annabi Musa ya haka da sandan, kaga da ya haka ya nuna gabar da sandansa, ya nuna gabar da sandansa, wani magaribi kuma ya ɗau sandan ya nuna yamma. Faraja ta jarada, sai faran suka komo min haisu ja, ta inda suka zo. Eh, da ya nuna gabar ya nuna faran kuma sai musu haka ta inda suka zo, duk suka tayi suka koma. Faƙamu sharan, suka zauna wata guda fi afiyatin, cikin lafiya. Sun marajau ila amalihim alqabiya, kuma duk da haka suka koma cikin mummunan aikinsu suna yi. Kuma wani kamlo Allah ya yi musu da kwarkwata a tsutsu, wani tsutsa ce kwarkwata, wa huwa nau'in min alqiradi, kaman kaska yake ta tabi ma taraka, abinda faran nan ya bari yake bi shi kuma yana cinyewa. Annahu susu aw nau'in min alqiradi, ko nau'i ne na kaska. Wa qila innahu qamlun marun, wannan dai kwarkwata ta mu ce sananniya. Malam Hassan yace wal qamlu ay kwarkwata, wa hiya huwal bargus, wani kaunin an ce kudan cizo ne. Fa kala ma abqawul jiradu, abinda faran ya bari kwarkwatan ya cinye. Wa kana yadkhulu baina soba ahadihim, sai ya ga tsakanin rigan mutum, wa jilduhu, da fatan sa, fa mutsuhu, ya dinga tsotsan jinin sa, a ya kwarkwatan ne yana tsotsan jini. Wa kana ya ahaduhum ya kulu da'ama fa yamtali qamla, in zaka ci abinci ma sai ya cika da kwarkwatan. Fasamar zalika sab'ata ayyamin, hakan ya je kwana 7, daga asabar zuwa asabar. Faraju, suka kawo kuka, suna kuka, suka nemi ɗauki ga ne Musa. Suka ce da ane Musa, kamar yadda ayar jaman ayar muje, suka ce ya udu ulana rabbakan.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Falamma
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Kaji suka ce to ya roƙa musu Allah, ya roƙi Allah, da nan Musa ya roƙi Allah, farafa anhum, Allah ya ɗauke kwarkwatan. Sun maƙamu sharan, suka zauna wata guda fi afiyatin, cikin lafiya. Sun maraja wula aka basu dai suka komo mummunan aikin da suke ma kanu alaihi. Suna cikin haka kuma wada fadiya, sai Allah ya aika musu kwaɗi. E fa mala atbuyutahum, kwaɗuna ya cika gidansu, wada muhum, da abincinsu. Rabadiya shine kwaɗi. Wa kana alwahid minhum yajlisu fi rafadiya ila raqabati, yanzu nan ka zauna sai kwaɗo ya hau ruwan cikinka. Wa yuhimmu an yatakallama, in za ka yi magana, fa yasbuta fa yasabba rafadiya fi fa mai, sai kwaɗo ya faɗa bakinka. Wa kana yabla quduruhum, kwaɗuna suka cika tukunyansu. Wai da ba ni rani, in ka kurna wuta kwaɗo sai ya faɗa ya kai wuta. Wa kana ahadum yarda jihu, idan kana kwance fa yarkaba hore fadiya, sai kwaɗi su hau ruwan cikinka. Ka san kwaɗi jikinsa da sanyi ba daɗi, ko gobe yanzu kana kwance a riganka ka ji kwaɗo a ciki, alaramma da damuna nan da kana barci ɗin da dai kwaɗo ɗaya ma ka ji a riganka, ka isa ka yi barci? Ko ba cizo yake ba, ai ba ka yi barci ba. Fa yakunu alai rukaman, kwaɗon kuran ka kwanta barci yanzu nan sai wani ya hau kan wannan, sai su zama su taru. Fata la ya sadi wa an yankaliba ila shaqi, wallahi in dai ka kwanta kwaɗon saka dinga taruwa, ba kai saka juya haka gari ba, wayyo Allah, wayyo kwaɗi, haka zaka dinga yi. Ware da anna rifadiya ka na bari yatin, irin kwaɗon nan na daji da kaga irin wannan kwaɗon ne. Fala ma arsalahu Allah, yayin da Allah ya ka kwaɗon samiya suka ji wa da suka ba Allah. Faja'alat tulqa nafsaha fi qururi, kwaɗon da kansa ma yake kwaɗon in tukunya yana tafasa, in yayi tsalle da kansa kwaɗon zai fada tukunya. Wayya tagali tana tafasa. E wa fi tananiru, da tanderu, wayya tahuru, da wutan. Fa saba wallahi bi hasana da ta bar nan, kwaɗon yana faɗa sai ruwan kai da yake tafasa sai ya zama sanyi kalau. Eh, Ruwa gwalgwalwa yana to in kwaɗo ya tsalle ya faɗa, sai ka gani kuma ruwan kamar yanzu ka zuba. Fasaran mihiniya taskunul ma'a, nan da nan za ga ruwan yayi sanya take. Su maraju nan ma suka dinga kuka, wa shaƙu suka kai kuka li Musa ga ne Musa. Wa qalu, suka ce irhamna hadhihi marata, a yanzu dai ka ji kanmu dai. Fa ma baqiya, ba abin da ya saura illa an na tuba, sai dai mu tuba. Wala na'udu, ba za mu dawo ba. Ba da ma aqaban alayhim, bayan su kwana 7 daga asabar zuwa asabar. Fa da Allah wa Musa, sai ne Musa ya roƙan mala Allah da ya suka ce ija Allah yawa ud'u lana rabbaka.
ادعوا بما فقالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Shikenan annabi Musa ya roƙi Allah, kashe wallahu anhum zalika, Allah ya yi musu. Wa zamara sharan da suka zauna wata guda fi afiyatin, cikin lafiya, sun ma'adu sai suka dawo. Daga nan kuma wadama Allah ya mai da ruwan garin ya zama jini. Fi miyami ruwan yaƙin su ya zama jini. Wa kana ahmaru kalisan, ruwan za a ga jajir fasaran.